يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi ne darasi na 173 karatun al'adabul mufrad da muke gabatarwa da littafin Imam Bukhari rahimahullah. A yau za mu karanta hadisi na 771 zuwa hadisi na 774 insha Allah, wato daga shafi na 251. Darasin na yau yana ɗauke da bayani akan amfani da kalmomi da suke ishara ga halaka lokacin tsawatarwa. Da farko Imam Bukhari ya kawo babi na 330, yana cewa babu la yuhiddu rajulu ila akhihi an-nazara idza walla. Babi akan cewa kada mutum ya kura ma ɗan uwansa ido, ya kura ma gani a lokacin da ya juya zai tafi. حدثنا بشر بن محمد المروزي السختياني قال أخبرنا عبد الله بن مبارك الحنظلي قال حدثنا حماد بن زيد الأزدي عن ليث بن أبي سليم الأموي عن مجاهد. Wannan labarin bayanin Imam Mujahid daga cikin tabi'ai rahimahullah. Al-Imam Mujahid ya ce qala yukrahu an yuhidda ar-rajulu ila akhihi an-nazara, wato an kyamaci mutum ya kura ma ɗan uwansa gani, aw yutbi'ahu basarahu, ya bi shi da kallo idan walla, idan ya juya baya zai tafi. Wato idan kana tare da mutum lokacin da ya juya ya tafi, kar ka kura masa kallo. Aw ya salafa, ko kuwa mutum ya tambayi ɗan uwansa min aina ji'ta, daga ina ka zo, wa aina tazhab, kuma ina za ka. Wato duk waɗannan ba su da kyau. Wannan ya zo cikin Shu'abul Iman na Imam Bayhaqi, babu ikramul jar, da kuma kitabul musannaf littafin Ibn Abi Shayba. Hadisin zai tafi nan gaba insha Allah. Za mu yi magana a kansa, shi ne hadisi na 1157. Kula dai hadisin bai inganta ba. Babu laifi don ka kalli mutum a lokacin da ya juya zai tafi, babu laifi don ka tambayi mutum ina ya fito ko ina za shi. Hadisin yana da rauni. Babu qawlin rajuli lirrajuli, ta ce babi game da cewar mutum ga mutum wai laka. Wato babi akan cewa mutum yana magana da wani, wato ya ce masa wai laka saboda tsawatarwa.
Kalma ce da ta zo cikin Alƙur'ani kuma ta zo a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Bukhari ya yi babi musamman akan mutum yana magana da wani saboda tsawatarwa gare shi ya amfani da kalmar wailu. Wailu yadda ta zo a cikin Alƙur'ani, wato ta zo da ma'anan halaka, ko da cewa akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alwailu wadin fi jahannam. Ya ce alwailu wani kwari ne a cikin wutar jahannama, ya hawa fihi al-kafiru 40 kharifa, wanda kafiri yake shawagi yana fadawa cikin wannan rami sai ya shekara 40 qabla an yabluga qa'rahu, kafin ya isa kasa. Akwai wannan hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad da Sahih Ibn Hibban, haka nan al-Mustadrak al-Imam Hakim. Ma hadisin bai inganta ba, yana Sunan Tirmidhi, yana Da'if Sunan Tirmidhi, hadisi na 3164, cewa alwailu wani kwari ne a wutar jahannama. Lallai akwai hadisin, amma hadisin malamai da dama suna cewa bai inganta ba. Saboda haka dole ne sai mun koma ga ma'anar alwailu a harshen Larabci, wanda hikimar da ta sa Imam Bukhari ya kawo wannan babi wato shine idan mutum yana magana da wani, shin ya dace ya kawo kalma ta alwailu ko kuwa a'a? Ita kalma ta alwailu, kamar yadda zai kawo hadisi da za mu karanta a gaba insha Allah, ta zo kuma da wata kalma ta waihu da waihu da waihu, duk sun zo a cikin kalmomin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kowace kalmar ma'ananta halaka. Saboda haka in ka dubi Alqur'ani, duk inda Allah ya kawo kalma ta alwaihu zaka ga ma'anarta halaka. Kuma halakar su Larabawa suna amfani da kalma ta alwaihu ga ainihin mutumin da ya jawo halaka ma kansa da gangan. Domin haka za ka samu a cikin Alkur'ani. Saboda haka Allah ke cewa fa wailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. An yi amfani da kalma ta alwailu. Allah ke cewa bone ga masu sallah waɗanda ke wato wasa da sallar su, mutumin da ke sakaci game da sallah, kaga da gangan yayi. Saboda haka Allah ya amfani da kalma ta alwailu. Haka nan wailun yawma idhil lil mukazzibin, wanda ya tafi a Suratul Mursalat, wanda ya tabbata ga masu ƙaryata wa'azi saboda da gangan su ke. Ko inda Allah ke cewa wailun li kulli afakin asim, wanda ya fi cikin Alqur'ani wurare da yawa. Duk inda Allah ya kawo kalma ta alwailu, za ka samu ma'anarta halaka ta tabbata ga mutum, shi ma'anar alwailu. Abin da ke bambanta alwailu da waihu, ita kalmar ta alwailu ana amfani da ita ne idan mutum ya jawo ma kansa halaka da gangan. Amma alwaihu ana amfani da ita idan mutum ya jawo ma kansa halaka a rashin sani. Saboda haka kamar ana takaici ga wani ya jawo ma kansa halaka a rashin sani, sai a yi amfani da kalma da waihu. Don haka al-Imam Jazari a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadith, wato a juzu'i na 5 shafin 230 ne, ya ce waihun kalimatu tarahumin wa tawajju'i. Asali waihu kalma ce ta tausayi saboda mutum ya jawo ma kansa halaka a rashin sani. Saboda haka sai a yi amfani da wannan kalma idan za a yi magana kan shi. Yuqalu liman waqa'a fi halakati, ana faɗi ita kalma ta waihu ga wanda ya auka ma halaka la yastahiquha, alhali bai cancanta ba. Kaga a rashin sani mutum ya auka ma halaka, sai a yi amfani da kalma ta waihu. Ba amma ita alwailu ga Larabci ta zo da ma'ana har kashi biyu. Wato da farko Larabawa suka yi amfani da ita matsayin bayani akan baƙin ciki.
Da mutum yana bakin ciki wani abu sai amfani da ita wannan kalma ta alwailu. Na biyu, tana zuwa da ma'anar halaka, wanda shine abin da za ka samu akasarin kalmomi na Alkur'ani da Allah ya kawo kalma ta alwailu, ya kawo wannan kalmar ne akan ma'anar halaka akasari, wanda shine abin da ya fi yawa a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan takan zo da ma'anar al-mashaqqa, al-mashaqqa min al-azab, abin da ya shafi wahala. Wa kullu man waqa'a fi halakatin da'a bil wayl. Saboda haka kalmar takan zo da ma'ana na wahala, sannan takan zo da ma'anar wato mutum ya shiga wahalar da ba zai iya jure mata ba, saboda haka sai ya riƙa iyo. Wato da Hausa, kamar yadda Bahaushe ke cewa wayyo, Larabawa suka yi amfani da kalma ta alwayo. Ibn al-Asir ya ce wa ma'anar nida'i bihi, idan ka ji mutum yana alwailu ma kansa, kamar yana nufin ya husni wa ya halaki, wato na halaka. Fa hada waqtuka wa awanuka, kamar yana jawo ma kansa halaka saboda wahalar da ya shiga. Fa ka'annahu nada alwayla an yahdurahu lima arada lahu min al-amr al-fadhi, saboda mutum ya shiga wani hali mai tsanani, saboda haka sai ya ce alwailu, yana jawo ma kansa, kamar yadda Bahaushe zai ce wayo. Don haka Larabawa suna amfani da ita wannan kalma ta sashin bayanin damuwar da mutum ya shiga. Sannan a ƙarshe suka yi amfani da ita bi ma'anar ta'ajjub, wato ta ma'anar mamaki. Idan mutum ya aikata wani abin mamaki, akan yi amfani da kalma ta alwai. Amma ta sashin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda duk ka taras da alwailu, to akasari abin da masana hadisi suke cewa ma'anarta halaka ce da mutum ya jawo ma kansa da gangan, wanda shine abin da kalma ta alwailu a cikin Alƙur'ani take ishara gare shi. Haka nan kuma a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan bayanin Ibn Asir kenan a littafin An-Nihaya fi Gharib Hadis. To haka al-Imam al-Qurtubi Abu Abbas a littafin Al-Mufhim lima Ashkala, juz'i na farko, shafin 272, al-Imam al-Qurtubi ya ce wailun kalimatun tuqalu liman waqa'a fi halakati. Kalma ta wailu, wato kalma ce da ake faɗa ga wanda ya faɗa mahalaka. Haka na Imam Sindi a littafin tashi Sunan Abi Dawud, Sunan Ibn Majah, ya ce wailu kalma ce da ake amfani da ita da ishara ga cewa mutum ya jawo ma kansa halaka, amma waihu ana amfani da shi ta ishara ga cewa mutum ya jawo ma kansa halaka a halin rashin sani. Saboda haka za ka samu cikin hadisan manzon Allah akwai inda Annabi ke cewa wai haka maimakon wai laka, sai ce wai haka. Asluhu addu'a bil halak. Asali idan aka ce wai haka, ana nufin halaka ta tabbata gare ka. Wa kad la yuradu bil haqiqa, yani biha al haqiqa, bal az-zajru wa huwa al murad huna. Akasari inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kawo kalma ta alwailu ko waihu, zaka samu wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsawatarwa ne. Kun ga kenan Annabi yana amfani da kalma ta alwailu ta wajen tsawatarwa, da ya amfani da kalma ta waihu ta wajen tsawatarwa. Idan ka samu littafin Mu'jam Maqayis Lugha, mujallar na 6, shafin 77, malamin ya ce kalmomin guda huɗu ne a Larabci. Larabawa suna amfani da su: akwai waiha, akwai waisa, akwai waila, akwai kuma waiba. Iyakansu kenan a Larabci. Sai ce wa hiya mutaqaribatul ma'ana. Waɗannan kalmomi suna da kusancin ma'ana duk da cewar ma'ana ba ɗaya bace. Kamar misali inda aka ce alwailu, to mutum ya jawo ma kansa halaka da gangan, wanda shine za ka samu a cikin Alkur'ani. Duk inda Allah ya amfani da alwailu, to ganganci aka yi, ba magana kuskure ko rashin sani. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana amfani da kalma ta alwailu inda aka yi ganganci. To amma hadisin da za mu karanta a nan, shi wannan hadisin ya zo da kalmomin nan guda biyu gaba ɗaya. Ya zo da alwaihu, ya zo da alwaihu. Ya zo da alwaihu Kaga shine mutum ya jawo ma kansa halaka a rashin sani. Ya zo da kuma alwailu, mutum ya jawo ma kansa halaka da gangan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da su. حدثنا موسى بن إسماعيل المنقري قال حدثنا همام بن يحيى المهلبي عن قتادة بن دعامة عن أنس. وأن حديث أنس بن مالك صحابي النبي صلى الله عليه وسلم. أنس ya ba da labari أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا، وترانا النبي صلى الله عليه وسلم ya ga wani mutum yasuqu badanatan, yana kora wato dabbar ibada. Dabbar ibada ita ce ake kira albadan. Larabawa tun asali, tun a jahiliya, sukan koro dabbobi zuwa Makka saboda soke su a matsayin ibada, tun ma kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, a cikin Fathul Bari, mujallal na shafin 626, Ibn Hajar ya kawo bayanin al-Imam Mujahid. Al-Imam Mujahid yana fassara kalmar al-badana, ya ce inna ma sumiyat al-buduna min qibali samana. Abin da yasa ake kiran dabbobin da aka koro su Makka domin ibada ake kiran su albadana, saboda wato suna da jiki, saboda suna da kitse. Yace wa asluha min al-ibli, asali dabbobin da Larabawa suke korowa za ka samu raƙuma ne. Kuma wanda shine hatta a musulunci kalma ta albadan tana ɗaukar ma'anar wato raƙumi. Sai ya ce wa ulhiqat bil albaqar shar'an, amma shari'a sai ta hada da shanu. Saboda haka da raƙumi da kuma saniya da aka kora maka saboda yanka don ibada, waɗannan dabbobi su ake kiransu albadan. Ma asali raƙumi ne. Idan aka kawo kalma ta albadana, albadanatu ana nufin naqatun, wanda taguwa ce, raƙumi ne aka koro maka saboda a soke ta don ibada. Amma a shari'a, tunda ba raƙumi kaɗai ake ibada da ita ba, hatta saniya ita ma ana kiranta albadana. Haka nan cikin Umdatul Qari da sharhin Sahih Bukhari har yanzu, mujallal na 10 shafi na 26, malami ya ce sumiyat bidalika li idami badaniha. Abin da yasa ake kiran waɗannan dabbobi albadana saboda suna da girma, saboda jikin suna da girma. Wato li'annahum kanu yusammuna, saboda a zamanin jahiliyya, wanda ya zo cikin bayanin al-Imam Jauhari wanda yana Lisanul Arab, mujallal na shafi na 41, ya ce sumiyat bidhalika li'annahum kanu yusammuna a zamanin jahiliyya. Haka nan ma zamanin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato musulmai idan za su yi ibada da wata dabba, to sukan kiwaci wannan dabban sai ta yi jiki. Kamar misali, idan za ka yi layya a zamanin sahabbai, to sukan yi ƙoƙarin su yi kiwon wannan ragon kafin lokacin layyan, sai ragon ya yi jiki sosai sannan sai a yi layya da shi. To haka nan shanu, haka nan raƙuma, haka suke musu. Saboda haka yasa, saboda girman da suke da shi ake kiransu albadal, girman da dabban take da shi, wanda wannan ya dace da ainihin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu ne mai kyau ya kasance mutum ya kiwaci dabbansa saboda ya layya da ita. Kuma ba layya kaɗai ba, malamai suna kiyasan sa hatta suna, tanadin rago saboda suna a matsayin ibada, a yi kiwonsa, shi ma wato ya dace da ainihin abin da sahabbai suka yi. Wannan hadisin ya zo a Sahihu Muslim, yadda Anas yake ba da labari, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hangi wani mutum yana kora dabbar da zai kai Makka saboda ibada ta aikin hajji. Kamar misali, mutum da zai je aikin hajjin kira, zai kora dabbobinsa ya kai su Makka ya soke su bayan an gama aikin hajji. Ba riwaya ta al-Imam Muslim, Anas ya ce muqallada, manzo Allah ya ga mutum yana kora wannan taguwar, wannan raƙumi, yana Kora wannan raƙumin, babban raƙumi, kuma gashi da rataya a wuyansa. Shi raƙumin yana da rataya, kuma shi ne ake nufi da muqallada. Wato alqala'i shine jam'u qilada, abinda aka rataya a wuya shi ake ce ma alqilada, wa huwa ma yuj'alu fil unuqi min khaytin aw sayr. Idan za a kora dabba a kai ta Makka saboda a yanka, tun a zamanin jahiliya, wato ana rataya mata wani abu a wuya. Saboda haka in ka zo wucewa ta garin ku da ka ga wannan dabbar, ka san wannan dabbar ba ta kiwo kawai ba ce, wannan dabba an kora ta ne za a kai ta Makka, za a yi ibada da ita. To Larabawa suna daraja dabbobin da za a je Makka da su a yanka saboda ibada tun a zamanin jahiliya, lokacin da ya zama ko akwai fashi da murdiya da sauransu, amma idan an ga wannan dabba sai a ƙyale ta. Suna daraja dabbar da za a kora ta a kai ta Makka saboda ibada. Wato sai ya zama ilada ɗin nan, ratayar da ake sama dabbar, kamar alama ne, kamar tambari ne, duk wanda ya ga wannan dabba ya ƙyale ta. Wato dabban nan ta Allah ce, in ka ba to ka taba, kai ka san wanda ka taba. Wato hikima ce tun a jahiliya Laraba suke haka. Da ya zo cikin bayanin Abu Abbas al-Qurtubi a littafin al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim, mujallad na shafi na 420, kuma tafsirin al-Imam Shawkani Fathul Qadir yana bayani game da al-Imam Qatada. Al-Imam Qatada ya ce kana rajul idza arada al-baita, a zamanin da idan mutum ya yi nufin zai tafi Makka, zai tafi ibada, taqallada qiladatan min sha'ri fahamathu wa mana'athu min an-nas, zai rataya wani abu a wuyansa, za a tuka wani abu ya rataya a wuyansa, wanda wannan shine alamar da take nuna cewa mai tafiya ne ibada, to sai zama kariya gare shi ga mutane. Saboda Larabawa suna daraja ɗakin Ka'aba, kuma suna daraja duk wanda ya yi nufin zuwa Ka'aba ya yi bautan Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma hikimar Allah, a lokacin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai tabbatar da wannan abin da suke yi saboda abu ne mai kyau. Saboda Ka'aba ne la shakka ɗaki ne na ibada wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta. Sannan a kora dabbar a kai ta Makka shi ma ya dace da shari'ar musulunci. Aikin hajji ko umra sun dace da abin da Allah ya shar'anta. Saboda haka sai Allah ya saukar da aya, wato ta farkon suratul Ma'ida: ya ayyuhal ladzina amanu la tuhillu sha'air Allah wala ash-shahr al-harama wala al-hadiy wala al-qala'ida wala amin al-bayt al-haram yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana. Da Allah ya saukar da wannan aya yana tabbatar da wancan al'ada ta Larabawa ɗin. Ya ku waɗanda suka yi imani, la tuhillu sha'airallah, alamomin bautan Allah ɗin nan kada ku yadda ku keta hurumin su, ku ƙyale su yadda kuka samu. Kaga Allah ya tabbatar da abin nan da Larabawa suke mai kyau, ya tabbatar da shi. La tuhillu sha'airallah, alamomi na bautan Allah kar ku tozarta su. Wala shaharar haram, haka ma wata mai alfarma, tun a zamanin jahiliya babu kyau a yaƙi a wata mai alfarma. Allah ya ce ko yanzu ma haka ne. Allah ya tabbatar da cewa yaƙi a wata mai alfarma abu ne wanda ba shi da kyau. Walal hadiya, dabbobin hadaya da ake kora sun nan tun a da, yanzu ma kar ku taɓa su. Walal qala'ida, rataya da ake sawa saboda alamar da take nuna za a tafi bautan Allah, ita ma wannan ratayar a ƙyale ta. Wala aminal baital harama, mutanen da suka doshi ɗakin Ka'aba sun yi nufin za su je Ka'aba saboda yabtaguna fadlan min rabbihim, ko da kasuwanci za su je, mutum ya doshi Makka, kar ka yadda ka taɓa shi. Allah ya ce wa ridwana, da kuma wanda za su tafi Makka saboda neman yardan Allah. Kaga wani zai tafi Makka ne saboda umra, wani zai tafi saboda aikin hajji, wani zai tafi ne saboda kasuwanci. Shi yasa Allah ya ce yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana. Allah ya ce dukkan a taɓa su. Saboda haka yasa ba duka al'adu na Larabawa marasa, wato al'adu na Larabawa ne Allah ya haramta ba, sai marasa kyau. Al'adu da kaga musulunci ya kore su na Larabawa, to al'adu ne marasa kyau.
Amma al'ada mai kyau Allah ya tabbatar da ita. In ka samu tafsirin al-Imam Sa'di, wato shine Taysirul Karim Rahman, yana fassara ita wannan aya ta suratul Ma'ida a juz'i na 2 shafi 395. Fa yuj'alu fi a'naqihi izharan li sha'airillah. Saboda haka idan an kora dabba za a kai ta Makka, sai a kawo rataya a dora ma wannan dabba a wuyanta, alamar dabban za a kai ta ne ibada. Kaga alama ce ta bautan Allah ke. Ratayar ta zama alama ta bautar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa hamlan lin nasi ala al-iktida, Allah ya ƙyale wannan al'adar saboda mutane su yi koyi da wannan hali, abu ne mai kyau. Wa ta'liman lahum lis-sunnah, wato sanarwa ne ga mutane cewa yanzu kamar ana zaune ne sai ga matafiya sun zo wucewa da raƙuma, waɗannan raƙuma sai ga rataya a wuyansu, kowace dabba da rataya a kanta. Kaga yana kwaɗaitar da kai, kai ma ka zabura ka raya wannan sunna ta manzon Allah. Wa li yu'rafa annahu hadyun fa yuhtaram. Idan an ga wannan dabba da rataya a wuyanta, to an san dabba ce ta hadaya, saboda haka za a daraja ta. Wa li hada kana taqlidul hadi min as-sunan wa sha'air al-masnuna. Saboda haka yasa idan za a kora dabba za a kai ta Makka saboda hadaya, ita wannan dabba a mata rataya yana daga ainihin alamar bautan Allah, sannan yana daga cikin sunnonin manzon Allah. Idan ka dubi Sahihi Muslim, akwai musamman inda al-Imam Muslim ya yi babi, babu rukubil hadi, hadisi na 321. Haka nan yana Sahihi Bukhari, babu man qallada al-qala'ida bi yadi, hadisin Aisha, wanda shi ke nuna maka annabi ya tabbatar da abin da Larabawa dama suke yi. Aisha ta ce, ana fataltu qala'ida hadi Rasulillah. Shekara ta 8, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shugabantar da Abubakar, Allah ya kare ya dasa gare shi, sayyidina Abubakar, wanda Allah ya sanya shi a matsayin amirul hajji. Shi annabi bai tafi aikin hajji ba, amma sai ya naɗa sayyidina Abubakar. Amma kafin sayyidina Abubakar ya tafi, sai manzon Allah ya tura nashi hadaya din. Kafin a tafin, Aisha ta ce, ni na tukka ratayar da za a ɗaura ma raƙumin manzon Allah, ni na tukka da hannuna. Ana fataltu qala'i da hadi rasulillahi bi yadayya, da hannuwana na tukka wannan ratayar da za a. Bayan na gama tukkawa, sun maƙalla da ha rasulullahi bi yadayhi, manzon Allah sai ya karɓi ratayar, sai ya dora ma raƙumin da hannuwansa. Summa ba'asa biha ma'a abi. Aisha ta ce, to sai manzon Allah ya tura wannan raƙumin tare da babana Abubakar. Saboda haka sai na Abubakar sai ya kora raƙuman tun daga Madina har zuwa Makka. Ina ba'asahu Nabi sallallahu alaihi wasallam ala hajji amira, wato shekarar da manzon Allah ya naɗa sayyidina Abubakar a matsayin amirul hajji. Shekara da ta zagayo sai manzon Allah shi da kansa ya jagoranci aikin hajji. Amma wannan shekara ta farko kafin annabi ya tafi, manzon Allah ya tura hadaya din. Kafin hadayan ta tafi sai da ya yi haka, saboda abu ne wanda Allah ya tabbatar da shi a cikin Alƙur'ani. Larabawa dama suna yi, gashi Allah ya tabbatar da abin. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, la tuhillu sha'air Allah wala shahr al-harama wala al-hadiya wala al-qala'id wala al-qala'id. Saboda sai manzon Allah ya tabbatar da wannan, saboda haka ya zama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu dawo ga hadisi. Wato Anas ya ce, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum yana kora dabbar hadaya. Sai yanzu za ka gane dabbar hadaya ana nufin mutumin yana kora raƙuminsa zai tafi Makka, zai tafi Makka, amma shi yana tafiya a ƙasa. Shi ne ma'anar yana korawa, ya suku badanatan, yana kora raƙuminsa, shi yana tafiya a ƙasa. Ga raƙumin kuma babba, shi yasa aka kira shi badana. Raƙumi ne mai jiki lafiyayye, an kiwace shi saboda a yi bautan Allah da shi. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, irkabha, ka hau kanta, in ji manzon Allah. Faƙala, sai mutum ya ce, inna ha badana, ai dabbar ibada ce, shine badana.
Dabbar ibada ce ya Rasulullah. Kala, sai manzo Allah ya ce irkabha, ka hau kanta. Kala, sai ya ce innaha badana, dabbar ibada ce. Kala irkabha, ka hau kanta. Kala fa innaha badana, dabbar ibada ce. Ka karo uku shine sai manzo Allah ya ce irkabha wailaka, ka hau kanta, wato gone gare ka. Kaga kenan ya kai makura ta wajen saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam kaga ya amfani da kalmar alwailu, wanda shine ma'anar al-Imam Bukhari. Mutum yana magana ya amfani da kalmar da take ishara ga halaka ta wajen tsawatarwa. Manzon Allah zai tsawatarwa wannan mutumin ne, saboda haka sai ya ce wailaka, wato halaka ta tabbata gare ka. Shine ma'anar alwailu wanda mun yi magana a kansa. Idan aka ce alwailu, mutum ya aikata abin da zai jawo ma kansa halaka da gangan, shine alwailu. Kaga shi wannan mutumin da gangan ya jawo ma kansa halaka, saboda ai ba daidai ba ne manzon Allah ya maka umarni sau ɗaya ka saba mishi, bare a ce karo uku. Hadisin Anas nan la shakka hadisi ne da ya inganta, yana Sahihul Bukhari. Hadisin yana Sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim. A riwaya ta al-Imam Bukhari, al-Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin yana Kitabul Hajji, wato banda nan al-Adab al-Mufrad, a littafin sa al-Jami' sahih, yana babu rukubil budni, babi musamman akan a hau dabbar da aka kora ta don ibada. To al-Imam Bukhari kafin ma ya kawo hadisin sai ya kafa hujja da aya ta 36 ta suratul Hajj. Babi musamman yayi akai kamar yadda ya kawo hadisin a nan, inda Allah madaukake yake cewa wal buduna ja'alnaha lakum min sha'airillah, wal buduna ja'alnaha lakum min sha'airillah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗannan raƙumai mun sanya muku su zama cikin alamomin bautar Allah. Sai Allah madaukake ce lakum fiha khairun, kuna da alkhairi a tare da su. Fadhkuru ismallahi alaiha sawaf fa idza wajabat junubuha fakulu minha wa atimul qani'a wal mu'tar. A lokacin da aka soke waɗannan raƙumai, Allah ya ce ku ci naman, sannan ku ciyar da wanda ya roƙa. Ku ciyar da wanda ya roƙa shine alqani. Al-mu'tar shine wanda bai roƙa ba amma yana kewaye nama, sai a ce to gashi kai ma ba, shine al-mu'tar. Kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Haka nan muka hore waɗannan dabbobi gare ku da fatan ku yi godiya ga Allah. Lan yanala Allah luhumuha, naman dabbobin baya isa ga Allah, wala dima'uha, haka ma jinin, walakin yanaluhu taqwa minkum. Amma kiyayewar Allah da kuka yi, wannan yana isa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kadhalika sakharaha lakum litukabbiru Allah ala ma hadakum wa bashiril muhsinin. Allah ya ce haka nan muka hore waɗannan dabbobi gare ku. Allah ya sauwaƙe dabbobin ga ɗan adam saboda ɗan adam ya samu damar zikirin Allah akan waɗannan dabbobi. Lokacin da za ka yanka dabban ya zama to ka yi zikirin Allah. Kuma kaga kenan wannan zai sanya ka zama to cikin masu bautan Allah Tabaraka wa ta'ala, ka samu shiryarsa. Allah ya ce albishir ga waɗanda suka kyautata. Ibn Hajar ya ce abin da yasa Imam Bukhari ya kawo hadisin nan ta 36, ayan ta 36 ta suratul Hajj, al-Imam Bukhari ya kawo ne saboda wani guri da Allah ya faɗa cikin ayar, wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillah. Sai Allah ya ce lakum fiha khairun, lakum fiha khairun. Waɗannan dabbobi da za ku kora su a kai Makka a yanka saboda ibada, kuna da alkhairi a tare da su. Me alheri? Ka hau kai. Shi ne abin da manzon Allah ya gaya maka. Ka kora raƙumi tun daga Madina zuwa Makka, tafiyar kwana da kwanaki a zamanin da, amma kana tafiya a ƙasa, dabbar tana tafiya, kana kora ta. Shi ne Allah ya ce lakum fiha khairun. Ashara ila, ya kuma ba da ishara al-Imam Bukhari da fassarar Ibrahim an-Nakhai. Ibrahim an-Nakhai ya ce man sha'a rakiba wa man sha'a halaba. Idan raƙumin mace ne, taguwa ce, kana cikin tafiya za ka kai ta Makka, kana da damar ka hau.
Sannan kuma kana da damar ka tatsi nonon ka ka sha. Kana tafiya, idan an je Makkan kuma idan ka soke ta ka ci nama, shi ne abin da Allah ya faɗa, ka kuma yi sadaka da shi. Kaga shi ne abin da Allah yake nufi da cewa lakum fiha khairun, kuna da alkhairi a tare da wannan dabba ne. Za ka hau, za ka tatsi nononta, za ka ci namanta, Allah bai hana ka ba. Saboda haka daraja ita wannan dabban ba wai shine kar a hauta ba, a'a. Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha, ai naman bai ma isa ga Allah, bare ka ce ka daraja wannan naman saboda haka ba za ka hau wannan dabbar ba. Ai ba za ka hau dabban da aka kora ta maka saboda ibada ba, saboda ai in ka hau ta ka wulaƙanta kaza, naman dama bai isa ga Allah, jinin ma bai isa ga Allah. Amma niyyarka da ke zuciyarka wannan ita ce take isa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka an samu Ibrahim Nakha'i yana faɗin haka daga cikin magabata, wanda Ibn Hajar ya ce bi isnadin jayyid. Wannan al-Imam Bukhari ya kawo hadisin muka karanta ɗin nan. Sannan hadisin ya zo a Sahih Muslim, babu jawaz rukubil badana al-muhda liman ihtaja ilayha. Hadisin Anas, yana hadisin ya zo a Sahih Muslim. Anas ya ce inna Nabiy sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan yasuqu badanatan. Wata rana manzon Allah ya ga wani mutum yana kora dabbar ibada, ita ce albadana, raƙumi da za a kai Maka a yanka a soki. To a hadisin al-Imam Muslim nan ne aka samu bayani cikakke. Anas ya ce qad ajhadahu al-mashi, tafiya ta wahal da mutum. Kaga a nan babu. Wato a wancan riwaya ta al-Imam Muslim, Anas ya ce ana tafiya Makka, kuma tafiyar tare da manzon Allah ake yi. Sai zama shi wannan yana kora raƙuminsa zai kai Makka da ita zai hadaya. Ga dabbar lafiyar ta kalau raƙumin, shi ko gashi nan ya wahala wajen tafiya, a ƙasa yake yana kora dabba. Fa kala sai manzon Allah ya ce irkabha, kawo mana. Kala sai ya ce innaha badana ya Rasulullahi, dabbar ibada ce. Kala sai ya ce irkabha wa in kanat badana. Kaga babu a nan. Irkabha wa in kanat badana, ka hau wannan dabbar koda ta ibada ce. Kaga ya gwada cewa ba wai daraja wannan dabban shine kar a hau kanta ba. Kamar da zaka ga wani ko da ragon layya ne, akwai wani daraja daraja da yake masa na daban wanda babu dalili shi, ko dai ya kama wanke ragon, ko ya kama wasu abin da babu dalilin shi, ko ranar sallah ya maka ragon alwala kamar ɗan adam. Wannan riwaya ta al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim ta zo da bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce irkabha wa in kanat badana, ka hau wannan dabba ko da ko ta ibada ce. Dabbar ibada niyyar ka ce ibada ba ita dabbar ba. Shine abin da manzon Allah yake gaya wa mutumin, niyyar ka ita ce ibadar ba dabban ba ce. Wanda shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a wannan aya, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Tsoron Allah da ke zuciyarku shine yake isa ga Allah, manufarka wanda ita ce Allah yake dubawa. Hadisin ya zo a Sahih Sunan Nasa'i, hadisin 2800. Hadisin yana Sunan Ibn Majah, babu rukubil buduni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan yasuqu badana, manzo Allah ya ga wani mutum yana kora dabbar hadaya. Fa qala, sai manzo Allah ya ce irkabha, ka hau. Qala, sai ya ce innaha badana, ai dabbar ibada ce. A riwaya ta Imam Ibn Majah sai manzo Allah ya ce irkabha wai haka, irkabha wai haka. Kaga sabanin nan, nan ya ce irkabha wai laka, ka hau kan wannan dabba, ya ce halaka tana gare ka. Kalma ta alwaihu tana nuna mutumin da ya jawo ma kansa halaka a rashin sani. Kuma la shakka nan ma mutumin ya gwada cewa rashin sani yasa yake hawa wannan dabba ko ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato shi wannan hadisin bai zo ta riwayar Anas kadai ba, akwai labarin Abu Hurairah, shi ma ya ba da labarin nan. Hadisin Abu Hurairah yana Sahihu Bukhari, babu rukubil budni, da kuma Sahih Muslim da Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, yana babun rukubil budni bi nahwi hadisi Anas, wanda yadda kaga hadisin Anas ɗin nan Haka hadisin Abu Hurairah shi ma ya zo. Wato Abu Hurairah ya ba da wannan labari, yani fi nafs hadis. Hadisin Abu Hurairah, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan yasuqu badana. Manzo Allah ya ga wani mutum yana kora dabbar ibada, dabbar hadaya. Faqala, sai ya ce masa irkabha, ka hau. Faqala, sai ya ce innaha badana. Faqala, manzo Allah ya ce irkabha, ka hauta. Qala, sai ya ce innaha badana. Qala, ya ce irkabha wailaka. Kaga ya zo kamar hadisin Anas, irkabha wailaka, ka hau kan wannan dabba, wato bone gare ka. Ce wailaka, halaka ta tabbata gare ka. Abu Hurairah ya ce fi salisa aw fi saniya, in ma a karo na biyu ko a karo na uku. Riwaya ta al-Imam Ahmad ta hadisin Abu Hurairah kuma irkabha wai haka, kamar yadda aka samu waɗannan kalmomi biyu a hadisin Anas, wailaka da wai haka, haka ne ya zo cikin hadisin Abu Hurairah. Shi ma hadisin Abu Hurairah, wato ta riwayar al-Imam Ahmad, an samu kalma ta wai haka, wanda duk ma'ana guda ne. In ka ce wai haka ka halaka, in ka ce wailaka ka halaka, amma bambancin su kawai, wailaka ka halakar ka da kanka da gangan, wai haka ka halakar da kanka a rashin sani, amma duk dai halaka ce kowace daga cikinsu. Wanda shine yasa kamar yadda muka ce a baya, kalmomin suna da kusancin ma'ana, bambancin nasu ba shi da yawa. A Sunan Tirmidhi, babu ma ja'a fi rukubil badana, a hadisin Abu Hurairah, qala lahu fi salisa aw fi rabi'a, cewa ya kai karo huɗu kamar yadda aka samu cikin hadisin Anas. Sannan sai manzon Allah ya ce irkabha wai haka. Wanda a riwaya ta Imam Bukhari na hadisin Abu Hurairah ya ce fa laqad ra'aytuhu, lokacin da manzon Allah ya faɗa mar haka, manzon Allah ya ce ka hauta, gone gare ka, wato ka halaka, ka hau. Lokacin da manzon Allah ya faɗa masa haka, Abu Hurairah ya ce sai na ga ya hau din, yayi biyayya ga manzon Allah a ƙarshe. Fara'aytuhu rakibaha yusayiru nabiy sallallahu alaihi wasallam, yana tafiya tare da manzon Allah, wato annabi yana tafiya na shi kan abin hawa, shi ma yana tafiya akan wannan dabba din. Abu Hurairah ya ce wa na'lu fi unuqiha, ga wato takalmi an rataya a wuyan wannan dabba, shi takalmi ya rataya ma wuyan wannan dabban tashi, wanda shine alama da take nuna cewa dabban ta ibada ce. To a nan a shafu Zarqani alal Muwatta, saboda hadisin al-Imam Malik shi ma ya rawaito, wato wannan hadisin da muka karanta manyan malaman hadisi kusan duk sun rawaito shi. A littafin Muwatta inda Imam Zarqani yake sharhi, juz'i na 2 shafin 482, ya ce in ka lura da hadisin Anas da kuma hadisin Abu Hurairah game da shi wannan mutum, الظاهر أن الرجل ظن أنه خفي عليه كونها هديا. Me yasa lokacin da manzon Allah ya ce ka hau, mutumin yayi ta wurin kai? Da in ka la'akari da hadisin zaka gane, wato shi mutumin ya ɗauka annabi bai san wace dabba ba ce. Saboda haka da annabi ya ce ka hau, sai yake gaya masa cewa inna ha badan, ai dabbar ibada ce. Wato yana gaya wa annabi dabbar ibada ce. A sanin su a da ai ba a hawan dabbar ibada, ya mutum zai hauta a zamanin jahiliya? Wannan shine al'adar da musulunci ya kau da shi. A zamanin jahiliya ba za a hau kan wannan dabba ba, sai dai a kora ta. Wal haqqu anna dhalika lam yakhfa ala nabi, alhali kuma ai annabi yana gani. Saboda ko a hadisin Anas yadda ya zo a riwaya ta al-Imam Muslim, Anas ya ce raƙumin muƙallada, an masa rataya. Don haka duk inda ka ga raƙumi da rataya, ka san raƙumin ibada ne, za a je hadaya ne da shi. Saboda haka lam yakhfa ala nabi sallallahu alaihi wasallam li annaha kanat muqallada, wa li hadha qala lamma zada fi muraja'ati. Saboda haka yasa da ya naci, manzon Allah yana cewa ka hau, yana cewa ai dabbar ibada ce, sai manzon Allah ya ce wailaka. Kalmar wailaka ɗin nan ta'adiban, kamar ladabtarwa ne ga mutumin, li muraja'atihi ma adami khafa'il hali alayhi. Dan me zai nace wa magana alhali manzon Allah yana gani? Manzon Allah yana gani ka rataya takalmi a wuyan dabba, saboda haka annabi yana gani. Don haka don me zai ta maimaita wato yankin biyayyarsa ga manzon Allah? Akan haka ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa wailaka. Kaga an samu sahabbai guda biyu.
Mutum na uku shine Jabir, shi ma ya ba da labari, Allah ya kare yadda gare shi. Jabir bin Abdullah, hadisin sa yana al-Musnad al-Imam Ahmad, yana juz'i na 6 shafin 78, kuma yana Sahih Muslim, babu man ba'asa bi hadiyin, da kuma Sunan Abi Dawud, babu fi rukubil budni, da Sunan Nasa'i, babu rukubil badna bil ma'ruf. Wato hadisin Jabir, yanda Abu Zubair ya ba da labari, wani tabi ya ce an taɓa tambayan Jabir fi rukubil hadi, tunda Jabir sahabin manzon Allah. Jabir, ina hukuncin mutum ya hau kan dabbar hadaya? Sai Jabir ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qul, na ji manzon Allah yana cewa irkabha bil ma'ruf, ka hau wannan dabba kyakkyawar hawa, idza uljita ilaiha hatta tajida bahran, idan ya zama dole kenan sai ka hau kanta har zuwa lokacin da zaka samu wani abin hawa, to sai ka bar ita wannan dabba. Wanda Jabir fata wanda ya bayar ke, kaga Jabir sahabi ne, ya ce ya ji manzon Allah yana faɗin haka. Kaga ya ga abin da ya auku kenan a lokacin da shi wannan mutumin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa umarni da ya hau ita wannan dabba ɗin. Mutum na huɗu shine Sayyidina Ali bin Abi Talib, shi ma an masa tambaya. Sai Sayyidina Ali ya ce la ba'sa bihi, wato yarkabu rajulu hadiyahu, babu laifi dan mutum ya hau kan dabbar hadaya, inji Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kare yarda sa gare su. Sayyidina Ali ya ce kad kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yamurru bi rijali yamshun, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan wuce mutane suna tafiya a ƙasa, suna kora dabbobin hadaya, fa ya'muruhum bi rukubi hadi, manzo Allah sai ya umarni, manzo Allah sai ya ce ka hau abin hawan ka mana. Kana sai Sayyidina Ali bayan ya faɗi haka, kaga ya ba su mahallu, ya ba su hujja, ya ba su hujja, ya ce Annabi a zamaninsa idan ya ga mutane suna kora dabbobin hadaya ba su hau ba, in dai suna tafiya a ƙasa ne, to manzon Allah zai ce su hau, zai musu umarni. Shine sai Sayyidina Ali ya ce la tattabi'una shay'an afdala min sunnati nabiyyikum, babu abin da za ku bi wanda ya fi sunnar annabinku sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Sayyidina Ali yana al-Musnad al-Imam Ahmad, hadisi na 979. Kaga an samu hadisin Anas bin Malik, hadisin Abu Hurairah, hadisin Jabir, hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib, wanda duk sun tabbatar da wannan labari, kuma kowane ga irin yadda ya bayani, wanda ta nan za ka gane hukuncin da al-Imam Bukhari yake cirowa ƙarƙashin wannan labari. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waɗannan hadisai, abin da malamai suka fahimta, dan ka dubi da aka sharhin hadisai kamar at-Tamhid da Ibn Abdul Barri, kamar Nail al-Awtar da Imam Shawkani, kamar Tuhfatul Ahwazi, mujallad na shafi 562, littafan hadisi da yawa suna cewa akasarin malamai bisa ga waɗannan hadisai suna fahimtar cewa karahata rukubi ila ghairi haja. Idan mutum ya kora dabba zai kai ta Makka saboda hadaya, makaruhi ne ya hau kan wannan dabba. Kada ya hau sai idan akwai buƙata. Idan babu buƙata to kare. Wannan shine abin da zaka samu fatawar al-Imam Shafi'i, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik da sauransu. Allah ya musu rahma. Wato yarkab lil darura fa idza istaraha nazala. Wato mutum zai hau kan ita wannan dabba ne idan akwai larura. Me yasa ake cewa sai da larura za ka hau? Saboda ai hadisan da muka karanta ne, bar misali a riwaya ta al-Imam Muslim, Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaya wa mutum ya hau kan wannan dabban ba sai da manzon Allah ya ga cewa mutumin ya wahala saboda yana tafiya a ƙasa ga kuma dabba, sai manzon Allah ya ce ya hau. Kaga na ɗaya ke wanda ya nuna cewa wahalar ta sa, wahalar da manzon Allah ya ga mutum yana yi ita ce ta sa manzon Allah ya ce ya hau kan ita wannan dabba ɗin. Na biyu, in ka dubi amsar da Jabir ya bayar, Don amma Jabir bin Abdullah tambaya, shin ina hukuncin hawa kan dabbar hadaya? Sai ya ce, na ji manzon Allah yana cewa irkabha bil ma'ruf fa idza uljita ilaiha hatta tajida wahran. Idza uljita ilaiha, idan ya zama dole sai ka hau ita wannan dabba, baka da wata dabba sai ita, to ka hau ita wannan dabba ɗin. Wannan yasa wato ake itibaru barura lima ja'a fi hadisi Jabir bin Abdullah, la'akari da larura saboda kalmar da Jabir ya bayyana. Don haka in babu larura to kar ka. To babban abin da al-Imam Bukhari yake mana ishara da shi ta kawo wannan labarin, wato shine kalmar alwailu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da ita. Manzon Allah ya amfani da wailaka, ya yi amfani da waihaka. Idan aka ce wailaka, ka halaka kanka da gangan, wai haka, ka halaka kanka a rashin sani. Kaga dai kenan kowace kalma tana ishara ga halaka. Wato manzon Allah ya amfani da kalmar halaka saboda tsawatarwa ga wannan mutum. Al-Imam Zarqani da sharhin wannan hadisi, sharhin Muwatta kenan, mujallad da shafin 482, ya ce in ba don Annabi sallallahu alaihi wasallam ishtaraka ala rabbih mashtaraka, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bambanta da mu ta wani gefe. Gefen shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sharaɗi ma Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda mun karanta a baya a wannan littafin. Manzo Allah ya yi sharaɗi, ya ce ya Allah, duk mutumin da na yi addu'ar halaka a kansa bai cancanta ba, Allah ka canza wannan halakar ta koma rahama gare shi. Saboda haka yasa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wata kalma da ya faɗa na tsanantawa, na tsawatarwa, to ya riga ya roƙi Allah ya mayar da wannan kalmar ta zama rahama ga mutumin, matuƙar wannan mutumin musulmi ne. Saboda haka cewar manzon Allah gare shi ka halaka, al-Imam Zarkani ya ce ai in ba dan wancan sharadi da manzon Allah ya yi ba, da ko mutumin ya tafi. Saboda kalmar wailu kalma ce ta halaka na tabbas, shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo ta a cikin Alqur'ani. To a nan idan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da kalmar wailu, shi ya dace mu ne? La, saboda shi manzo Allah ya yi ma Allah sharadi, ya yi ma Allah sharadi saboda shi mutum ne balarabe, yadda Larabawa suke magana shi ma manzo Allah yana magana ta haka. Tana yiwuwa wata maganarsa ta zama addu'a ga bawa, shi yasa manzo Allah nan da nan ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya canza wannan addu'a ta zama alkhairi ga musulmi. Amma kai babu kyau kai, yasa ba kyau mutum saboda tsawatarwa ya yi amfani da kalmar halaka. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da ita, amma buga sharadi. Kaga ga inda al'amarinsa shi ya kai, kaga akwai bambanci kenan tsakanin shi da saboda haka zaka samu mutum yana magana ya ce kai kan ka taɗe, ka san wannan kalma ka taɗe, mutum yakan faɗa saboda sabo, saboda tsawatarwa. Wani ma yana faɗa ma ɗansa ne, ya ce ka yi hasara, ko a ce wani ka shiga uku, ko a ce wani ka banu. Duk waɗannan kalmomi muna faɗa saboda tsawatarwa in ma ga 'ya'yanmu ko ga wasu mutane, ko mutum ya ce Allah wadaranka. Waɗannan kalmomi suna ɗauke da halaka a cikinsu, suna ɗauke da halaka a cikinsu, musamman idan aka dace iyaye ne. Idan uba ya faɗi magana a kan ɗansa, shi fa abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce addu'ar ko ta ƙwarai ko ta banza Allah yana karɓa. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, uba ya yi addu'a ma ɗansa akan ɗan ya yi albarka, Allah zai karɓa. Idan uba ya yi addu'a ma ɗansa Allah ya tabar da wannan ɗa, haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓa. Saboda haka Annabi ya ja hankalinmu yana cewa la tad'u ala anfusikum illa bi khair. Kar ku yadda ku riƙa makawunan ku addu'a face ta alkhairi. Kar ku yadda bakunan ku su saba muku da yin addu'o da yin kalmomi waɗanda za su jawo halaka ma wasu mutane. Wannan kalma da take fita daga bakinka, kar ka ɗauka banza ce, la. A duniyar nan ba abin da zai fito bakin ɗan adam a matsayin banza. Shi yasa Allah ya sa mala'iku su yi aiki rubuta. Ashe kaga babu banza kenan. Duk abin da ya fito bakin ɗan adam a rubuce ki. To kaga abin da zai fito bakin ka ya zama alkhairi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wancan addu'a da yayi, saboda haka yasa mutumin bai taɓe din ba, ya zamanto halakar ba ta same shi ba. Kamar yadda Abu Hurairah ya ba da labari, Wato rashin fahimta ne. Rashin fahimta kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa ne da mutane waɗanda iri-iri, akwai wayayyu, akwai mutanen da ƙauyawa ne waɗanda ba su zauna da shi sun abin nan bare. Kuma lokacin da manzon Allah ya tafi aikin hajji misali, ai ya yi sanarwa duk duniya, duk inda musulmi yake fito a tafi wannan aikin hajji. Saboda haka masu hali sun fito, aka yi gangami, waɗanda suka tafi aikin hajji da manzon Allah sun kai mutum 1,000. A wannan tafiyar dole za a samu mutumin da wayayye ne, wani kuma a ƙauye yake, bai san abin da ya kamata ba. Saboda haka yasa za a samu wanda zai gardama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba da gangan ba, a rashin sani. Yasa aka samu kalmar wai haka, wanda in ka dubi bayanin al-Imam Qurtubi game da sharhin wannan hadisin, haka nan Al-Qadi Iyad shi ma ya sharhin wannan hadisi, yana suna cewa al'amur huna lil irshadi, wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya masa wannan kalma ya faɗa mana ne saboda ya shirya da shi, saboda ya nuna masa yayi ganganci. Ta yaya za a ce manzon Allah yana ma umarni har karo huɗu baka yi biyayya ba? Wa anna al-izna bi rukubiha inma huwa li shafaqati alayhi. Kuma abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya hau kan wannan dabban saboda Annabi ya tausaya mishi. Falamma ablagha lahu badara ila al-imtisal. Amma lokacin da manzon Allah ya kawo kalmar wailaka, sai ya gane kuskurensa, nan take sai ya hau kan wannan dabba. Ashe kaga Annabi ya faɗa ne don ya gane, don ya nuna masa ya fai kuskure da yake jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li annahu ashrafa ala halakatin min al-jahdi. Ai mutumin ya kusan halaka saboda wahala. Ana tafiya, ana tafiya Makka, yana kora dabba, gashi shi kuma yana tafiya akan kafafunsa, wahala ta same shi. Saboda haka yasa manzon Allah ya tausaya mishi. Wa wailun yuqalu liman waqa'a fi halaka. Malamai suna cewa kalmar wailu ana faɗinta ne ga wanda ya tabbata ya auka ma halaka. Fal ma'ana ashrafta ala halakati farka. Tana yiwa manzon Allah ya ce masa ka kusa ka halaka, don haka ka hau wannan dabba. Fa ala hada hiya akbar. Saboda haka yana iya ɗaukar labari ne Annabi yake bayarwa akai, ba wai addu'a ce manzon Allah yake mishi ba. Tana yiwa manzon Allah yana gaya masa ka kusa ka halaka in ka ci gaba da tafiya akan kafafunka, ga dabba kana koranta, ka kusa halaka, don haka ka hau wannan dabba. Shi yasa manzon Allah ya kawo kalmar alwailu. Lakin galibi malaman hadisi suna cewa manzon Allah ya faɗi wannan kalma saboda tsawatarwa ne gare shi. Don haka a nan rashin amfani da ita wannan kalma shi ne mafi dacewa, tunda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya tabbata, ko da dai ya faɗi kalmar, amma kuma ga addu'ar da ya yi, ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya canza kalmominsa waɗanda ya yi na halaka ga mutane su koma rahama gare su. Hadisi na gaba. حدثنا إبراهيم بن المنذر القرشي قال حدثنا أبو علقمة عبد الله بن محمد بن عبد الله بن أبي فروة حدثني المسور بن رفاعة القرظي قال سمعت ابن عباس. المسور بن رفاعة القرظي ya ce ya ji Abdullah bin Abbas. Kaga Abdullah bin Abbas sahabi ne. Wa rajulun yas'alu, wani mutum ya tambayi Abdullah bin Abbas. Tambayar da yawa Abdullah bin Abbas ita ce, fa qala inni akaltu khubzan wa lahma, ni na ci waina da nama, fa hal aka wa shin zan sake alwala kenan? Ko misali ka ce ka ci ko da miya da nama, tunda akwai nama a cikin tuwon, zan sake alwala? Wanda ya ci nama sai ya sake alwala? Fa qala, sai Abdullah bin Abbas ya ce wai haka. Kaga Abdullah bin Abbas ya amfani da wannan kalma ta alwaihu maimakon alwailu. Wai haka, atatawadda'u min at-tayyibati, yanzu zaka sake alwala saboda ka ci abincin halal? Abdullah bin Abbas yake tambayarsa, yana mayar masa tambaya da tambaya. Yana cewa saboda ya ci nama zai sake alwala? Abdullah bin Abbas ya ce wai haka, halak ka ja ma kanka halaka a wato a rashin sani, shine wai haka. Mutum ya jawo ma kansa halaka a rashin sani shine wai haka. Amma wai laka, ka jawo ma kanka halaka da gangan. Wai haka, wato ba ne gare ka, atawaqqa'u min at-tayyibat, shin zaka sake alwala saboda ka ci abinci?
Hadisin isnadin sa ya inganta, kuma babu shakka wannan fahimtar Abdullah bin Abbas ne, wanda in ka samu sunan Daraqutni da sunan Kubra na Imam Baihaqi, waɗannan littafai guda biyu, zaka ga matsayin shi Abdullah bin Abbas. Shi Abdullah bin Abbas yana ganin duk abincin da ka ci bayan da za a iya sa ka sake alwala. Babu wani abin da za a ci wanda a dalilinsa alwala za ta warware. Yana cewa innamal wudu'u mimma kharaja, ita alwala ana sake ta ne ta dalilin abin da ya fito daga jiki, wa laysa mimma dakhala, ba a sake alwala ta dalilin abin da ya shiga jiki, sai dai abin da ya fito daga jiki. Kaga bawali daga jiki ya fito, ba haya daga jiki ya fito, to a dalilin bawali ko ba haya ko a dalilin maziyi, maniyi, waɗanda duk ana sake alwala. Yace amma abin da ya shiga jiki ba a sake alwala a dalilinsa. Sai ya daɗa ba da misali kuma da azumi, ya ce wa innamal fitru mimma dakhala, abin da ke karya azumi shine abin da ya shiga jiki, wa laysa mimma kharaja, ba abin da ya fito daga jiki ba. Zai zama to azumi da alwala suna akasi. Wannan fahimtar Abdullah bin Abbas ne, tunda ana samun saɓanin fahimta hatta a tsakanin sahabban manzon Allah. Saboda haka hadisin nan sabata mawqufan min qawli Ibn Abbas. Shi yasa al-Imam Bukhari kawo hadisin fatawar Abdullah bin Abbas, fatawar Abdullah bin Abbas, fahimtar shi. Kaga bai jingina maganar sa ga manzon Allah ba, amma fahimtar sa. An tambaye shi, shin mutum zai sake alwala saboda ya ci misali tuwo da nama? Sai ce, za ka sake alwala saboda ka ci halal? At-tayyibatu a nan ma'anarsa halal. Kaga yana nuna cewa duk abinci da mutum zai ci baya warware masa alwala. Wanda yana cikin kitabu tanqihu tahqiq, yana mujallad da farko shafi na 503 da silsilatu da'ifa, mujallad da shafi 376, wanda cikin sahabban manzon Allah akwai waɗanda suke da wannan fahimta. Sai dai fatawarsa tana akasin hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewar naman raƙumi yana wajabta sake alwala. To saboda kashi Abdullahi bin Abbas baya da wannan fahimta, wanda shi ne abin da malamai ke cewa wato hadisin Abdullahi bin Abbas hada khassun yuqaddamu ala al-ami, hadisun naqdi asahhu minhu. Idan ana maganar hadisin da ke cewa idan ka ci naman raƙumi za ka sake alwala, wannan hadisi ne wanda ya tabbata ya inganta daga manzon Allah. Masana hadisi a tarihi sun yi magana kamar al-Imam Baihaqi, akwai littafin sa Ma'rifatu Sunan wal Athar, mujallad na farko shafin 451, ya tabbatar da ingancin hadisi da aka samu daga manzon Allah ta sahabbai mutum biyu, shine Jabir bin Samura da kuma Al-Bara bin Azib. Al-Imam Baihaqi ya ce babu makawa wannan hadisi ya tabbata daga waɗannan sahabbai. Sannan al-Imam haka nan Ibn Qudama a cikin Al-Mughni, mujallad na farko shafin 180, shi ma ya tabbatar da haka. Haka nan al-Imam Ahmad bin Hanbal shi ma ya tabbatar da haka. Waɗannan manyan malamai ne. In ka duba kitabut Tamhid da Ibn Abdul Barri, mujallad na shafin 349, Ibn Abdul Barri ya koro dalilai da aka samu daga manyan masana waɗanda suka tabbatar da hadisin Albara bin Azib ya inganta. Albara bin Azib ya ce su ila Rasulullahi an wudu'i min luhumil ibil, an yi wa Annabi tambaya, shin za a sake alwala dan an ci naman raƙumi? Manzo Allah ya ce tawadda'u minha, ku sake alwala idan kun ci nama. Kaga magana ta kare. An tambayi manzon Allah ya ba da wannan amsa. Aka tambaye shi min luhumil ganam, idan an ci nama akuya ba za a sake alwala? Manzon Allah ya ce la tawadda'u minha, ba za ku sake alwala saboda shi ba. Wanda in ka dubi Irwa'ul Ghalil, mujallad na farko shafin 152, malami ya kawo takrijin hadisi, kuma hadisin yana Sahih Muslim, kitabul haid, babu wudu'i min luhumil ibli wa ghairi, shine hadisi na 360. Yana Sahih Ibn Khuzaimah, yana al-Musnad al-Imam Ahmad, yana Sahih Ibn Hibban. Wato hadisin Al-Bara bin Azib cewa an yi wa manzon Allah tambaya, hadisi ne wanda ya inganta. Masana hadisi sun tabbatar da ingancin hadisi. La shakka manzon Allah ya ce a sake alwala idan an ci nama rago. Hadisi na biyu shine hadisin Jabir bin Samura. Annabi sallallahu alaihi wasallam Wani mutum ya masa tambaya, aka wabba min luhumil ganam, in sake alwala saboda na ci naman awakai? Kala, sai manzo Allah ya ce la, ba za ka sake alwala ba. Kala, sai ce fa usalli fi murahil ganam, ina iya sallah wato a shinge da ake tara awakai, garke na awakai, mutum ya sallah a wurin makwancin awakai? Manzo Allah ya ce na'am, babu laifi. Kala, sai ce atawabba'u min luhumil ibli, naman raƙumi fa idan na ci in sake alwala? Sai manzo Allah ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Kala, sai ce fa usalli fi aqaniha, in yi sallah wurin da raƙumai ke durƙusawa? Manzo Allah sai ya ce la, kada kai. Kaga sahabban manzo Allah mutum biyu so riga sun isar da fatawar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka tana yiwuwa shi Abdullahi bin Abbas bai sani ba. Saboda haka a fahimtar shi babu wani abincin da zaka ci a dalilin saka sake alwala, Abdullahi bin Abbas. Amma kar mu manta cewa su sahabbai wato ba dukkan su ne suke sanin abin da ya auku gaban manzon Allah. Mun sha faɗa, za a samu lokacin da annabi ya faɗa abu ba ka nan, don haka za ka jahilci wannan abin. Don haka tun da har an samu su hadisi daga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai suna cewa wanda ya tabbatar shi ke da hujja akan mai inkari, saboda tabbatarwa ilimi ne, inkari jahilci. Hadisi na gaba. حدثنا علي بن عبد الله المديني قال حدثنا سفيان الثوري قال حدثني أبو الزبير، أبو الزبير شيني محمد بن مسلم القرشي، عن جابر. يا كرب حديث daga Jabir قال جابر shi ma ya ba da labari. Za a sake ba da misali kuma har yanzu. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma Hunain bil Ji'ranati. A ranar da aka yi yaƙin Hunain, manzon Allah yana al-Ji'rana. Wa tibru fi Hijr Bilalin, wato ga duwatsun zinari, shine at-tibru, zinarin da ba a riga an narka shi an kera shi ba, yana dutsensa, shi ake kira at-tibru. Ga duwatsun zinari fi Hijr Bilal, suna cinyar Bilal. Sayyidina Ali ya aiko zinari da aka samu an tara, wa huwa yaqsim, manzo Allah yana rabo. Fa ja'a rajulun, sai ga wani mutum ya taho. Fa qala, sai ya ce i'dil fa innaka la ta'dil, kai adalci dan ku ba kai adalci ba. Ka ji ba wani ya irin wannan magana ga manzon Allah. Fa qala, sai manzon Allah ya ce wailaka, halaka ta tabbata gare ka. Fa man ya'dilu idza lam a'dil, waye zai yi adalci idan ni ban yi adalci ba? Qala Umar, sai na Umar ya ce da'ani ya Rasulullah, ya Rasulullah, ka barni mana abribu unuka hadha almunafiq, ka barni mana in filla kan wannan munafiki. Wannan hadisi mun karanta shi a Sharh Sunna darasi na 20 akan hukum kitabul khawarij. Wato hadisin yana Sahihul Bukhari, yana kitabul Hajj abwabul mubsar wa jaza'u sayd, yana Sahih Muslim kitabul zakat babu dhikr al khawarij wa sifatihim, wanda musamman akan al khawarij asalin su, wanda shine wannan hadisi asalin al khawarij. Akwai riwaya ta Abu Sa'id al-Khudri, don sahabbai da suka ba da labarin abin da ya auku suna da yawa. Nan ya kawo hadisin Jabir. Akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda ya ce yake cewa hadisin sa ma ya fi bayani kuma ya fi zuwa da tsayi. Bainama nahnu inda Rasulillah, Abu Sa'id al-Khudri ya ce muna tare da manzon Allah a wani lokaci, wa huwa yaqsimu qisman, manzon Allah yana raba wato ganima, yana wani rabo. Yaqsimu ganaima bi Hunayn, an gama yaƙin Hunayn, saboda haka annabi yana rabon ganima a wani kwari wanda yake bayan Arfa, yana kafin a kai Ta'ifa. Wannan kwarin shi ake kira Alji'irana. A ranar 10 ga watan Shawwal, wato hijira na shekara 8. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 1063. Sannan shi kansa hadisin Jabir din ya zo da bayani wanda bai taho cikin wannan hadisin ba. Jabir ya ce a tara rajulun Rasulullah, wani mutum ya zo ga manzon Allah bil Ji'ranati, ya same shi a Ji'rana. Ji'rana sunan wuri ne. Munsarafahu min Hunayn, a lokacin da manzon Allah ya juyo daga yaƙin Hunayn, an gama yaƙin Hunayn, Wannan wurin Ji'rana ya fi kusa da Makka, tsakaninsa da Makka kilomita 20 ne, 24 tsakaninsa da Makka, bai da nisa. A riwaya ta Abu Sa'id al-Khudri ya ce a tahu Dhul Khuwaisira, wanda Abu Sa'id al-Khudri ke cewa Dhul Khuwaisira sunan mutumin kenan, wa huwa rajulun min Bani Tamim, har ma kabilarsa ya faɗa. Abu Sa'id al-Khudri ya ce ya fito daga kabilar Banu Tamim wanda suke yankin Najd, wanda yana yankin Al-Yamama kenan a ƙasar Saudiya. Sunan mutumin Hurqus bin Zuhair, Hurqus bin Zuhair, wanda shine kakan al-Khawarij, wanda shine wanda ya fara tsageranci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An samu hadisin Abdullah bin Mas'ud wanda shi ma ya ba da labari, lamma qasama Rasulullahi ganaima Hunain, lokacin da manzon Allah ya yi rabon ganima da aka samu a yaƙin Hunain. Hadisin Abdullah bin Mas'ud ya ce, sami'tu rajulan, na ji wani mutum yana faɗa a bayan fage, yana cewa inna hadhihi al-qisma ma urida biha wajhullah. Wannan rabo da ake ba a nemi yardan Allah ba, a bayan fage. Da Abdullah bin Mas'ud ya ji haka, ya ce ni ko sai na gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A hadisin Abu Huraira ya ce, ya Rasulullahi i'dil, kamar yadda ya zo cikin wannan hadisi, ya Rasulullahi kai adalci. A wata riwayar ya ce ya Muhammad, bai ma kira shi ya Rasulullahi ba, ya ce ya Muhammad qad ra'aytu alladhi sana'ata, duk abin da kake yi na ina gani, in ji mutum ko yake gaya wa manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce kai bar aika me kaga na yi? Kala sai ya ce lam araka adalta, ban ga kayan adalci ba. A hadisin Abubakar ta ya ce ya Muhammad wallahi ma ta'dil, ya kai Muhammad wallahi ba kai adalci ba. Wani lafazi ya ce ma araka adalta fil qisma, wannan rabon da kake yi ba na ganin kayan adalci. Sannan akwai hadisin Abu Barzat al-Aslami wanda shi ma ya kama da hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Akwai riwaya ta Abdullah bin Amr, kaga sahabban da suka ba da labari suna da yawan gaske. Yace ya Muhammad i'dil, ya kai Muhammad kai adalci. An samu hadisin wato da ya zo ta riwayar Abdullah bin Amr, ya ce ya Muhammad wallahi in la in kana Allah amaraka an ta'dil, ya Muhammad wallahi in dai Allah ne maka umarni kai adalci, ma araka ta'dil, to ni dai ban ga kai adalcin ba. Kaga magana duka tana nuna mutumin nan ba musulmi ba ne. A hadisin Abu Sa'id al-Khudri, fa qala rajulun min ashabihi, wani mutum yake cewa kunna nahnu ahaqqu bi hadha al-amr, wannan rabon da kake kana ba mu wasu mutane kaso mai yawa, mu ne muka fi cancanta a ba mu wannan kaso, yake gaya wa manzon Allah. Shine sai manzon Allah ya ce ala ta'manuni wa ana aminu man fis sama'i, yanzu ku aminta da ni ba, gashi wanda ke sama ɗin nan ya aminta da ni. Wato Allah da kansa ya aminta da manzon Allah har ya iya bashi amana da manzanci ya kawo ma duniya, amma ku ku kasa riko na a matsayin amini. Manzon Allah yake cewa ya atini khabaru sama'i sabahan wa masa'a, labarin sama na zuwa min safa da yamma. Kaga idan da Allah bai yarda da shi ba, ba zai aiko mai sako da safe ya dawo da shi da yamma ba. Amma duk safiya da yammaci ana saukar ma annabi wahayi. Kaga ya nuna Allah ya aminta da manzansa. Fa qama rajulun, shi da Abu Sa'id al-Khudri ya ce sai wani mutum ya miƙe tsaye, ga'ibul ainaini, idanunsa ciki ciki, mushriful walitaini, mai babban goshi, nashizul jabha, kafful lihiya, gemunsa na da kauri, makhluqur ra'as, kansa a aske, mushammirul izar, ya dangale izarinsa. Kaga kenan baya jin ya makon ne, wato ya dangale ainihin mayafin da ya daura, wanda in ka dube shi kaga siffa ta kamala, ga gemu, sannan gashi suturarsa baya janta a ƙasa. Amma sai ce ya Rasulullahi ittaqillah, ya kai manzon Allah ka ji tsoron Allah, ka kiyaye Allah. Sai manzon Allah ya ce wailaka, kaga na mai amfani da kalmar wailu, awalastu ahqqu ahli al-ardi an yattaqillaha ta'ala, ashe duk duniya ba ni ne mafi cancantar in kiyaye Allah ba. To mu ci gaba. Shine sai manzon Allah ya ce lokacin da Sayyidina Umar ya ce ka bani dama in billa kansa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadha ma'a ashabin lahu, kaga wannan mutumin Yana da wasu almajiransa, wato ba shi kadai ba ne, yana da nasa almajirai, yana da sahabban shi. Au ko kuma manzon Allah ya ce fi ashabin lahu, wato yana cikin wasu sahabbai nashi, kamar wata ƙungiya tashi kenan wanda za ta zo nan gaba. Kaga manzon Allah ya tabbatar da wannan mutumin zai yi kungiyarsa, zai yi ɗariƙar shi. Sai manzon Allah ya siffanta ɗariƙar gaba ɗayanta. Manzon Allah ya ce ya qara'una al-Qur'an, mutane ne masu tsananin karatun al-Qur'ani, wanda ya nuna cewar masanan al-Qur'ani ne. Saboda haka yasa haddan al-Qur'ani dai ba alamar shari'a ba ce. Riko da sunnar Manzon Allah ita ce shari'a. Kuma babban abin da ke nuna maka Alƙur'ani yana da albarka mai yawan gaske, saboda haka yasa mahaddacinsa in ba yayi da gaske ba, halaka tana gaban shi da yawa. Za ka ga akasari mutanen da ke halaka za ka samu suna da haddan Alƙur'ani, wanda shine abin da manzon Allah ya ishara gare shi. Ya qara'una alquran, makarantan Alqur'ani ne, wanda har manzon Allah yake kamanta ibadarsu, ya ce idan sun bayyana sallarsu da taku ba ɗaya bace. In kun ga yadda suke sallah, kun ɗauka ba sallah kuke ba. Kaga kenan mutum yana ganin ya tsira, alhali yana cikin halaka. Allah ka tsare mu. Sai manzo Allah ya ce la yujawizu taraqiyahum, amma ladan karatun su baya wuce makogwaron su. Duk haddan Alqur'ani da suka yi, duk tilawar da suke na banza ne. Manzo Allah ya ce yamraquna min ad-din, suna ficewa addini, kama yamruqu sahmu min ar-ramiyya, kamar yadda kibiya ke fice ma ainihin baka, ashe alladhi yurma bihi shine ar-ramiyya. Yanda ka san kibiya in ta tafi ba ta dawowa, to haka suke in sun bar addini ba su dawowa. Saboda haka yasa aqida ta al-khawarij malamai suke cewa kamar kansa ne, in ta samu mutum to wato tsirarsa sai da ikon Allah. Shi ne abin da manzon Allah ke ishara da shi. Idan sun bar addini ba su dawowa. Ya ba da misali da harbi da ake da kibiya, kibiya ba ta dawo. Allah ka tsare mu. Anan sun makala Sufyan Sauri da ya kawo hadisin sai ya ce kala Abu Zubair. Abu Zubair tabi'i ne, shi ya kawo hadisin nan. Abu Zubair ya ce sami'tuhu min Jabir, wannan hadisin na ji shi daga wajen Jabir. Qultu li Sufyan, sai na ce ma Sufyan bin Sufyan Sauri, rawahu Qurra bin Khalid as-Sadusi ya rawaito hadisin an Amri bin Dinar al-Jumahi an Jabir. Wato an samu wani isnadi wanda ya taho daga Qurra bin Khalid as-Sadusi, sannan an Amr bin Dinar, sannan ya karbo an Jabir bin Abdullah. Kala sai shi Abu Zubair ya ce la ahfazuhu an Amrin, ban kiyaye riwayar da aka kawo ta daga Amr bin Dinar ba, wa inna ma haddathana Abu Zubair. An ji Sufyan Sauri ya ce wanda ya karanta da mu kawai shine Abu Zubair an Jabir, ya karbo shi daga Jabir bin Abdullah. Wato hadisin ya inganta, yana Sahihul Bukhari, kitabu fard al-khums, yana babu wa min ad-dalil ala anna al-khums abwab li nawa'ib al-muslimin. Hadisin yana Sahih Muslim, kitabu zakati. Wanda wannan ya nuna cewa manzon Allah ya yi amfani da kalmar waila ɗin nan, kalmar wailu. Akwai riwaya Jabir da ke cewa wailaka wa man ya'dil idan idza lam akun a'dil. Wailaka, wato ka ja ma kanka halaka da gangan, idan ni ban yi adalci ba, wa zai yi adalci? Wato kamar al-Imam Bukhari yana mana ishara da wuraren da Annabi ya amfani da wannan kalma ta alwailu, za ka samu wurare ne da aka saba mar, an saba masa, an amar biyayya ba, sai manzo Allah ya amfani da wannan kalma ta alwailu. Laqad ya ce laqad khifta wa khasirta idan lam akun a'dil, wata riwaya ke idan har ban yi adalci ba to kai ka taɗe kuma ka yi hasara. Domin idan aka ce manzon Allah bai yi adalci ba, to duniya ba ta da abin misali, duniya ba ta da abin misali, bare kuma hakan bai tabbata ba. A wata riwayar lokacin da mutum ya faɗa masa haka, sai manzon Allah ya ce rahimallahu Musa, Allah kai rahama ga Annabi Musa, in ji manzon Allah, qad uziya bi aksara min hada fa sabara. An cutar da Annabi Musa, an ɓace shi da abin da ya fi wannan, amma duk da haka Annabi Musa sai ya haƙuri. Wato wannan lokacin da fa aka gaya wa manzon Allah wannan kalmar, nan take manzon Allah ya ce rahimallahu Musa.
Me yasa? Saboda Allah ya ce fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Allah ya yi wa annabi umarni ya zama mai haƙuri kamar waɗancan manyan manzannin Allah. Idan aka ce manyan manzannin Allah, to fa lalle ne a sanya Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa yana cikin manyan manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala. Har ma ana gardama, wai shin baya ga manzon Allah wani annabi ne yake bin bayansa? Akwai masu cewa Annabi Ibrahim, suna cewa la, Annabi Musa ne, saboda darajar da Annabi Musa alaihi salam ya samu. Tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Musa, wanda ke bin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen daraja, wallahi nan masana tabi'ai an samu sabanin fahimta a kai, saboda kowannensu ya samu daraja mai yawan gaske a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi nan take sai ya tuna wato hakurin da Annabi Musa alaihi salam ya. Ka duba kalmar nan da wannan mutum ya faɗa ma, kalma ce mara kyau, amma nan take sai manzo Allah ya haƙuri. Sai na Umar ya ce, ya Rasulullah, idan li fihi fa adriba unukahu, kamin izini in filla kansa. Sai manzo Allah ya ce, ma'azallah, ina neman tsarin Allah. An ya tahaddasa nasu anni aqtulu ashabi. Aba Umar, mutane za su riƙa zance suna hira, ai Muhammadu na kashe sahabbansa. An tafi yaƙi ne fa, an samu ganima, ana raba ganima, sai wani ya faɗa wa manzon Allah bakar magana, sai manzon Allah ya ce ku kashe shi. Labari zai taho maka a ce a kun gani su ya su ma suna kashe juna ta wajen rabon ganima. Kaga manzon Allah yana da hikima. Saboda haka sai manzon Allah ya ce ma'azallah, ina neman tsarin Allah, mutane za su yaɗa ina kashe sahabbai na. Sai manzon Allah ya ce ma ana billadhi aqtulu ashabi, ni ba mutum ne wanda zan kashe sahabbai na ba. A wata riwayar manzon Allah ya ce masa da'ahu, ka ƙyale shi Umar, fa inna lahu ashaban, yana da mabiya. Wato Allah ya riga ya sanar da manzonsa wannan mutumin ba zai mutu ba sai ya kafa ɗariƙa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya san da haka, saboda haka yasa manzon Allah ya ce kar a kashe shi, saboda manzon Allah ba zai iya hana al'amarin Allah, wannan hukuncin Allah ne. Manzon Allah ya ce yana da mabiya, ya haƙiru ahadukum salatahu ma'a salatihi, idan da za a gwada sallar da ɗayan ku ke yi da sallar su, wato sallar ku kamar wato ba sallah ba ce mai kyau in za a gwada da irin nasu sallah, saboda mutane ne waɗanda suke daɗewa suna sallah. Wato kai za ka sunkuya ka yi ruku'u ka ɗaga ɗan mintuna, amma su ba za su daɗe suna sallah. Wasu yama kuma a siyamihi, idan za a gwada azumin ku da nasu, nasu ya fi kyau. Ya qara'una alqur'ani, ga karanta alqur'ani, sai manzo Allah ya ce la yujawizu taraqiyahum, amma karatun alqur'ani baya wuce makogwaron su, ba lada, saboda ai ba su yi biyayya ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ya taho da misali na kalmar alwailu, wanda yana nuna cewa manzon Allah ya amfani da ita wannan kalma a inda aka saba mishi, a inda aka yi ganganci, manzon Allah ya amfani da kalmar alwailu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da wannan sa daidai, ba Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم.